Auren Zumunci, Episode 6, Episode na 6. Haniya ta ce, "Yanzu dan Abba ya ce kar ka ƙara zuwa gidansa sai ka daina zuwa, idan na bugo maka waya sai ka ƙi ɗagawa, ina kake so in sa kaina? Na bugo maka waya ka ƙi ɗagawa kuma ka daina zuwa na ganka. Muryarka da nake samu nake ji ta fi ƙarfi na, haba Abdallah, ka tausaya mun mana." Ya ce, "Haniya, dalilin da yasa nake ƙin ɗaga wayarki ina so in nisanta kaina a wajenki saboda in barki ki wa iyayenki biyayya, ki bi abin da suke so. Idan muna yawan yin waya da ke kamar ina hure miki kunne ne ki bijire wa iyayenki. Kin ji dalilin da yasa nake ƙin ɗaga wayarki." Haniya ta ce, "Abdullahi, ina so ka san wani abu. Idan iyayena suka ce za su bani wani a matsayin mijin da zan aura ba kai ba, to za su neme ni su rasa, zan shiga duniya su neme ni su rasa gaba ɗaya." Abdullahi ya ce, "Subhanallahi, Haniya, ban so na ji kin faɗi wannan maganar a bakinki ba. Kina nufin ki shiga duniya ki je ki riƙa yawon banza? To wallahi ina so in faɗa miki, duk ranar da kika kuskura kika bar gidanku kika tafi wani waje don ki riƙa yawon banza, ni da ke har abada. Na riga na bar ki kenan, ko a hanya kika ganni kar ki nuna kin sanni, balle ki ce za ki min magana. Yawon bariki ba shi da daɗi ko kaɗan, waɗanda suke cikinta ma sun zama abin tausayi a cikin al'umma. Ko fa mutum ya tuba ya daina yawon banzan daga baya, mutuncinsa ba zai taɓa dawowa kamar na da ba. Ko ya daina yawon banza, jama'a suna nan suna bin shi da magana suna kiran shi ɗan bariki ne, har ya yi ‘ya'ya da jikoki sai an yi masa wannan gorin. Tun wuri ma kan na sake jin kin kuma kawo min makamanciyar wannan maganar." Haniya ta ce, "Abdullahi, gaskiya ba zan iya haƙuri iyayena su yi min auren dole ba, ko ban shiga duniya ba zan je duniya ta riƙe ni, ba zan zauna a gabansu ba su bani wanda ba na so." Ya ce, "Haniya, me yasa ba kya jin magana? To idan kina so mu shirya da ke, kar ki sake in ji an ce kin bar gidanku, ko gidan ‘yan uwa kan na ji an ce kin tafi can kin guji iyayenki akan za su baki wani. Idan kika yi abin da na ce miki, ni kuma na miki alkawarin zan jure duk irin wulaƙancin da abbanki zai yi min don ganin ya mallaka min ke a matsayin matar da zan aura. Zan jure duk wani ƙangin da zan faɗa a kanki don ganin Allah ya mallaka min ke a matsayin matata." Haniya ta ji daɗin maganar da Abdullahi ya faɗa mata ta ce, "To yanzu yaushe za ka zo wajena?" Abdullahi ya shiru yana nazarin abin da zai ce mata. Haniya ta ji ya yi shiru bai mata magana ba sai ta ce, "Idan kana jin tsoron Abba kawai mu riƙa haɗuwa da kai a gidan Yaya Shamsuddini." Ya ce, "A'a Haniya, ba na so mu riƙa yin zance a gidan wasu, na fi son in riƙa zuwa gidanku. Mutuncin ya mace budurwa saurayi ya riƙa biyo ta gidan ubanta suna yin zancensu a gidan ubanta. Shi ne cikin mutuncinta, ba su riƙa haɗuwa wani wajen ba suna yin zance. Idan kika ga ana yin haka, to duk yadda aka yi idan kika bincika a kan lamarin babu gaskiya. Kin ga ni ma ina fatan na zama uba, nan gaba idan ‘yata ta yi min haka ba zan ji daɗi ba. Duk abin da ka yi wa ɗan wani kuwa kai ma sai an yi maka. Ko ba ka raye a duniya bayan ka aikata abun tsiya ka mutu sai an rama a kan naka iyalin. Shi yasa ake so ka aikata abun arziki." Haniya ta jinjina magana Abdullahi ta ce, "Hakika Abdullah, magana ka gaskiya ce, na gode maka da wannan kyakkyawar shawarar da ka bani, Allah ya ban mu tare." Ya ce, "Amin Haniya." To kafin su yi sallama da shi suka tsaye da ranar da Abdullahi zai je gidansu zance, ranar Laraba suka yi da ita zai je. Bayan su yi sallama, Abdullahi ya kalli wayar da suka yi magana da Haniya, ya ƙurawa wayar ido yana kallonta kamar Haniyar yake kallo. Hakika Abdullahi yana tsananin son Haniya, ya rasa yadda zai yi da tsananin son da yake mata, kullum abin da ƙaruwa yake yi, ya rasa wani irin so yake mata. Gashi addu'a yake yi kullum, idan son Haniya alheri ne a wajensa, Allah ya sa iyayenta su haƙura su bashi ita. Idan kuma babu alheri a cikin son da yake yi mata, Allah ya cire masa sonta.
Ita ma Haniyar Allah ya cire mata son shi a cikin zuciyarta. Kullum addu'ar da yake yi kenan, amma kamar ana ƙara masa wutar son Haniya. Gashi iyayen Haniyar kullum ƙiyayya da suke musu daɗa ƙaruwa take yi. Abdullahi ya rasa kan wannan al'amari nasu. Haniya kuwa ta birkice wa iyayenta ta koma kamar mahaukaciya, ita dai kullum magana Abdullahi, ba ta da magana a gidansu sai magana Abdullahi, motsi kaɗan ta kira sunansa. Hajiya Umma kuwa ta tsani ta ji ta yi mata magana Abdullahi, tana fara mata maganarsa za ta balbale ta da bala'i, ta ce mata idan ta ƙara jin ta yi mata magana Abdullahi sai ta daki bakinta, ba ta da wata magana sai tashi. Haniya ta ce, "Kai Umma, yanzu da na miki magana Abdullahi sai ki ce za ki da ke ni, wai mai Abdullahi ya yi muku shi da iyayensa?" Hajiya Umma hararta kawai ta yi ta ce mata bata sani ba, ta faɗa mata illa Abdullahi shi da mahaifiyarsa, to ta dinga maimaita mata magana kenan kamar tana biya mata karatu. Haka Hajiya Umma za ta yi ta mata bala'i tun da Haniya ta nuna Abdullahi take so shi kenan ta daina samun kulawa wajen iyayenta. Ji da itan da suke yi suka rage mata tsakaninta da iyayen nata sai hantara. Tana yi musu magana za ta hantare ta, wai duk akan ta dage ta ce musu Abdullahi take so, shine suka samu hanyar hura mata karan tsana. Wai su a ganin su idan suka takura mata suka daina ji da ita za ta haƙura ta daina son Abdullahi. Ba su san so bai san haka ba, in dai masoya suna son junansu duk abin da za a yi musu na wahala ba gani suke yi ba, a lokacin ma son junansu yake ƙara ƙaruwa. Haniya kuwa da ta fahimci saboda Abdullahi iyayenta suke mata wannan izayar ba ta damu ba sosai, tunda ta fahimci manufarsu saboda masoyinta Abdullahi suke mata izaya, ta ɗau alkawarin komai za su yi mata akan Abdullahi za ta jure in dai za su haƙura su bata Abdullahi. To su kuma sun kafe ba za su taɓa bata Abdullahi ba a matsayin mijin da za su aura ma ‘yarsu, wannan a ganin su ai abin kunya ne ‘yarsu ta auri ɗan mayya. To, Hajiya Umma ta kafe, Alhaji Zakari ma ya kafe, gashi kuma ‘yarsa ita ma ta kafe ta ce in dai ba Abdullahi ba sai dai ta fasa yin aure a duniya. To yau Laraba tun misalin ƙarfe 4 na yamma Haniya ta shirya tana jiran zuwan masoyinta Abdullahi, ba ta fargaba komai ko tsoron kar mahaifinta Alhaji Zakari ya zo ya ganta da Abdullahi ba ta yi tunanin hakan ba, ita dai kawai muradin ta ga masoyinta. Abdullahi yana shigowa gate ɗin gidansu ya buga mata waya ya ce, "To masoyiyata, gani na iso." Ta ce, "Gani nan fitowa." Haniya kuwa ta yi sa'a mahaifiyarta tana cikin ɗaki a kwance, bata san sanda Haniyan ta fice ba ta tafi wajen Abdullahi. Hira suke yi sosai, sun manta matsalar da suke da ita a gidan su Haniya. Kana ganin su kallo ɗaya za ka yi musu kasan lalle masoyan suna ƙaunar junansu sosai. Haniya ta kalli Abdullahi ta ce, "Ya naga ka rame?" Ya ce, "Ba dole na rame ba Haniya, ina ji ina gani zan rasa ki." Ta ce, "Ka daina faɗin wannan maganar, ka sa a ranka Abdullahi shine mijin Haniya, ba ta da wani mijin da za ta aura sai Abdullahi. Ka taɓa ganin matar wani ta auri mijin wata?" Abdullahi ya girgiza kai. Ta ce, "Ka gani? To Allah ya haɗa ni ni da kai, kai mijina ne har abada, ni kuma matarka ce, insha Allah." Ya ce, "Allah ya sa." Haniya ta ce, "Amin." Abdullahi ya ƙura mata ido ya ga ita ma ta rame sosai. Ya ce, "Haniya, wai akan ƙiyayyar da su Abba suke mana ne shi yasa ba za su bani aurenki ba?" Haniya ta ce, "Akan haka ne Abdullahi, haka kawai suna ‘yan uwa su zauna suna abin da bai kamata ba. Abin haushin ma wai har da Abba da kanshi yana namiji mai kaifin hankali. Ya kamata a ce an same shi mai sasanta duk wata fitinar da za ta bullo a ciki, sai aka same shi shine shugaban da zai raba zumunci. Allah ma fa da kansa ya magana zumunci a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce duk wanda ya raba zumunci tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa babu shi babu rahamar Ubangiji a lahira. Wanda ya ƙulla zumunci Ubangiji zai masa rahama duniya da lahira." Ya ce, "Wannan haka yake Haniya, Allah ya sa su gane su koma su riƙe zumuncinsu da kyau, kas su kuma samun baraka. Ta Ta ce, ka san me Abdullahi, laifin Abba nake gani, me zai sa yana namiji ya riƙa kama maganar mata? Duk abin da mace ta ce da shi ko me ba zai zauna ya yi nazari a kan magana ba, kawai sai ya hau kai ya zauna, ba zai yi bincike ba a kan abu, wannan ai bai dace ba. Ya ce, Haniya, kin san kowa da irin kaifin hankalin da Allah ya masa, kuma wannan ƙiyar tun asali ta faru, tun kafin a aure hajiyan suka kafa mata karen tsana, tun kafin a haife mu ake fama da wannan matsalar. Maimakon su haƙura, Allah ya riga ya haɗa auren abbanmu da hajiyanmu, ba su isa su raba ba, ko ganin ‘'ya'yan da suke tsakaninsu da abu ya isa su sado da su san Allah ɗaya ne, ya za su yi da rabonmu? Haniya ta ce, rabo da su, duk abin da za su yi su je su yi ta yi, tun da abin nasu haka ne. Allah ya kyauta. Haniya ta ce, amin. Suna cikin hira wayar Haniya ta kama ƙara, tana dubawa ta ga ummanta ce ta bugu, ta ƙi ɗagawa. Abdullahi ya kalle ta ya ce, haba Haniya, ya za a bugo miki waya ki ƙi ɗagawa, bai kamata ba. Ta ce, ka san kowaye? Ya ce, a'a. Sai ta jiyo masa fuskan wayar, ya ga sunan ummanta an rubuta ummata. Ya ce, haba Haniya, ya umma za ta bugo miki waya ki ƙi ɗagawa, wannan bai kamata ba. Haniya ta yi murmushi ta ce, kai ma ka san akwai dalilin da ya sa na ƙi ɗagawa, haka kawai ba zan ƙi amsa kiran umma ba. Ya ce, na san da haka, amma yanzu ki ɗaga wayar. Haniya ta ce, ƙyale ta kawai Abdullahi, na san neman da take yi mu, ba ta san na fito ba, shi yasa take kira na a waya. Ya ce, to me yasa baki faɗa mata ba za ki fito? Idan na faɗa mata ba za ta bari in fito ba, shi yasa na fito ban sanar da ita ba. To yana da kyau ki ɗaga wayar ki sanar da ita inda kike. Umma Haniya ta kuma bugowa, na ma Haniyan ta ki ɗagawa. Ya ce, haba Haniya, ban san ki da taurin kai ba, uwa fa ba wasa ba ce, ko me kake yi mahaifiyarka ta yi kiranka, to ka bar abin da kake yi ko me shi ka je ka ji abin da za ta ce maka. Kin gani ma fa bana sakaci da iyayena. Kin gani ma bana sakaci da iyayena. Hajiya ta ko abana suna kirana nake barin abin da nake yi na je wajensu na yi musu abin da suka ce. Ke ma kar ki yi sakaci da naki iyayen. Yanzu mu yi sallama ki je ki ji kiran da umma take yi miki. Haniya bata so Abdullahi zai tafi ba yanzu, ba ta da yadda za ta yi, ya dage sai ta je wajen kiran ummanta. Suka yi sallama, Abdullahi ya tafi gida, Haniya kuwa tana shiga gidansu ta ga ummanta a tsakar gida tana zaune tana jiran ta ga shigowarta. Haniya tana shigowa gidan ta ga yanayin fuskar ummanta ta babu walwala, kallon da ta yi mata shi ya sa Haniya tsayawa cak ta kasa tafiya. Cikin murya mai nuna ɓacin rai ummanta ta ce, ina kika je? Haniya ta yi shiru ta kasa magana, gabanta sai faɗuwa yake yi. Ba magana nake yi da ke ba? Haniya ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, umma daga ƙofar gida nake. Wajen wa kika je a ƙofar gidan? Haniya ta yi shiru. Wata irin tsawa ta daka mata, nan take ta gigice. Umman tata ta taso ta zo inda take ta cikume ta ta ce, ba za ki faɗa min wajen wanda kika je ba? Da Haniya ta ji an makure ta sai ta ce wa umman tata, daga wajen Abdullahi nake. Hajiya Umma ta ce, Abdullahi? Haniya ta ce, eh. Ta ce, ba abbanki ya ce karki koma fita ba idan ya zo? Ta yi mata shiru tana kuka. Ba magana nake miki ba? Haniya ta ce, ya hana ni. Hajiya Umma ta ce, wato ba kya jin maganan mu, kin rena mu, Abdullahi ya fi mu ko? Haniya ta ce, a'a. To bari ki ji in faɗa miki, daga yau sai yau, idan Abdullahi ya kuma zuwa gidan nan kika fita ranki sai ya yi mugun ɓaci, sai na haɗa ki da abbanki ya miki dukan tsiya. Gani kike yi muna ƙyale ki shi yasa kike yi mana iskanci, za mu yi maganin ki da ke da Abdullahi. Wai ba Alhaji ya ce ma kar ya ƙara ganinsa a gidan nan ba? Me ya kawo shi? Saboda ya yi gadon rashin zuciya shi yasa ya dawo ko? Wato duk abin da za a yi masa a yi masa ko? Za mu yi maganinsa. Idan gidan nan da kuɗin Alhaji Ahmad aka gina shi zai yi bayani. Maye kawai wanda ya gadon maita.
Yau zan yi miki afuwa, amma wallahi idan Abdullahi ya kuma zuwa kika fito, sai na faɗa wa abbanki. Kin san idan ya kama ki ba za ki ji da daɗi ba. Ta sake ta, ta ce mata sha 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 kawai, wacce bata san ciwon kanta ba. Haniya ta tafi ɗakinta, cikin zuciyarta ta ƙudurci aniyar in dai Abdullahi zai zo, to fa sai ta fita, sai dai su kashe ta.